Wannan sunna ta daɗa ƙarfi. Idza ataita mabja'aka fatawadda wudu'aka lis-salati thumma taji' ala shiqqika al-ayman, sai ka kwanta a tsagun dama, in ji annabi. Kaga kenan annabi yana cewa ka yi ƙoƙari kwanciyarka ta fari tsagun dama ne, saboda akwai abinci a cikinka, akwai abin sha da ka sha. Da annabi ya ce kwanta tsagun dama, akwai ilimi a ciki. Za ka samu sauƙi ta wajen cikin naka, sannan kuma za ka samu sauƙi ta wajen baccinka. Baccin kuma ba zai zamanto wanda zai hana ka ibadar dare ba. To sai annabi ya ce duk da haka ga addu'ar da za ka yi. Sai ka ce Allahumma aslamtu nafsi ilaika wa fawwadtu amri ilaika wa alja'tu dhahri ilaika rahbatan wa ragbatan ilaika la malja'a wa la manja minka illa ilaika amantu bi kitabika alladhi anzalta wa bi nabiyyika alladhi arsalta. To sai annabi ya ce fa in mutta, inda zaka mutu a wannan daren, mutta alal fitra, zaka mutu ne akan karantarwan Islam. Sai annabi ya ce faj'alhunna akhir ma taqul, ka sa addu'an nan ta zama ita ce ƙarshen maganarka a duniya a lokacin da za ka kwanta. Sai na ce faƙultu astazkiruhunna wa rasulika, ya ce sai na yi bitar wannan addu'an ga annabi, sai ya bita gaban manzon Allah. Amma da yake abin da annabi ya gaya masa wa bi nabiyyika alladhi arsalta, to da nake bita ne kuma sai na ce wa bi rasulika alladhi arsalta, sai annabi ya ce la, bi nabiyyika alladhi arsalta. Kaga kenan ba daidai ba ne ka canza kalmar manzon Allah, ba daidai ba ne. Hadisin yana Sahih Bukhari, babu idza bata Tehran wa fadlihi, hadisi na 6311. To wannan hadisin ya zo ta riwayar Suhail bin Abi Salihin al-Madani da yake ba da labarin babansa. Babansa shine almajirin Abu Huraira. Abu Huraira kuma shi ya ruwaito wannan riwayan. Wancan hadisin na Albara'u bin Azib ne, wannan hadisin kuma fa na Abu Huraira, wanda Suhail bin Abi Salihin al-Madani ya ce baban shi shine Abu Salihin, almajirin Abu Huraira, wanda Abu Huraira ya karantar da su. Sai yake gaya ma ɗansa, ɗan yake cewa ya amuruna idza arada ahaduna an yanama. Almajirin Abu Huraira yake umurtan ‘ya'yansa da almajirai, yake cewa idan mutum ya yi nufin zai kwanta, an yattaji'a ala shiqihil ayman, da farko ya kwanta a tsagun dama. So kaga kenan tabi'ai sun ɗauki wannan umarnin na manzon Allah da muhimmanci, ya zamanto hatta wasiya suke ma 'ya'yansu. Wannan shi ya nuna cewa ya kamata mu riƙa karantar da iyalanmu abin da duk ya shafi sunnar Manzon Allah. Shi ɗan yake ba da labari. To sun mai yaqul, wanda wannan hadisin Abu Hurairah kenan: Allahumma rabbas samawati wa rabbal ardi wa rabbal arshil azim, rabbana wa rabb kulli shay'in, faliqal habbi wan nawa wa munzil at-taurati wal injili wal furqan, a'udhu bika min sharri kulli shay'in anta akhidhun bi nasiyatihi, Allahumma anta al-awwalu falaysa qablaka shay'un, wa anta al-akhiru falaysa ba'daka shay'un, wa anta adh-dhahiru falaysa fawqaka shay'un, wa anta al-batinu falaysa dunaka shay'un, iqdi anna ad-dayna wa aghnina min al-faqri. Wato bayan almajirin Abu Huraira ya yi umarni gare su, in za ka kwanta, ka kwanta tsagun dama, to ku yi wannan addu'a. Ya ce kana yarwi zalika an Abi Huraira. Ya ce kun san dalili? Suka ce ba mu sani ba. Ya ce to malaminmu Abu Huraira ya karantar da mu addu'an nan, shi ɗin ma anin nabiyyi, ya karɓo ne daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Za ka ga hadisin a Sahihu Muslim, wanda yana babu ma ya kulu inda naumi wa aqdil mabja'i, me za ka faɗa a lokacin da ka zo kwanciya. Kaga sai ya zama duka hadisan nan kashe biyu. Albara'u bin Azib a hadisin sa annabi ya mar umarni ya fara kwanciya a tsagun dama. Sannan ga hadisin Abu Huraira, shi ma kuma yana Sahihu Muslim, annabi yake umarnin a fara kwanciya a tsagun dama a yi addu'a. To sannan riwaya ta biyu da aka samu ta Abu Huraira, wanda yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza awa ahadukum ila firashihi, Idan mutum ya koma ga shimfiɗa, falyakhudh dakhilata idarihi, sai mutum ya ɗauki cikin wato wandonsa, kamar a ce cikin maɗauri da yake zamanin da suna ɗaura kyalle, to cikin ba ta wajen ba, kamar misali ka juya wandonka ya kom cike dawo waje. Idan mutum ya yi haka, falyanfud biha firashahu, sai ya kakkaɓe shimfiɗan tukuna. Wal yusammi Allah, annabi ya ce ka ce bismillahi kafin ka kakkaɓe shimfiɗan, fa innahu la ya'lamu ma khalafahu ba'dahu ala firashihi, baka san me ya hau shimfiɗar ba rabonka da wannan gurin, saboda ka kakkaɓe shimfiɗan. Fa idza arada an yattaji'a, to lokacin da kai nufin zaka kwanta, sai manzon Allah ya ce fal yattaji ala shiqqihi al-ayman, sai mutum ya kwanta a tsagun dama. To a wannan riwaya ta biyu ta hadisin Abu Huraira, sai annabi ya ce wala yaqul, sai mutum ya ce subhanakallahumma rabbi bika wada'tu jambi wa bika arfa'uhu. Subhanakallahumma rabbi bika wada'tu jambi wa bika arfa'uhu, in amsakta nafsi faghfir laha wa in arsaltaha fahfazha bima tahfaz bihi ibadaka salihin. Wannan hadisin shi ma riwayar nan tana Sahihu Muslim, tana babi guda. Al-Imam Muslim sai kawo hadisan riwayoyin Abu Huraira, ga kuma riwayar Albara'u bin Azib, waɗanda duk hadisan nan suna tabbatar mana yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kwanciya. Allah ka sa mu iya riko da sunnarsa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.